Zanga-zanga kenan da wato al'ummar Nijar daga wani ɓangare suke ta yi kenan na cewa dole wato sai an kori wato sojojin Faransa daga cikin Nijar. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai aka fara nuna wato rashin jin daɗi da kuma rashin amincewa, inda tuni wato wasu daga cikin al'ummar Nijar suka miƙe, inda suka je ƙofar wato inda asalin inda mazauna wato sojojin Nijar waɗanda suke zaune a Nijar. Tuni dai suka je wajejen inda suke mai cewa suna zanga-zanga cewa dole ne sai sun koma ƙasarsu, domin kuwa wannan ƙasa ba tasu ba ce. Tuni shi ya sa suka fara wannan ƙorafe-ƙorafe. Tuni dai suka fara wannan zanga-zanga, inda tuni sojoji suke ta ƙoƙarin hana su shiga wato ɓangaren inda sojoji na Faransa suke. Wannan dai ya samo asali ne tun bayan da aka karɓi wato mulki wato a can Nijar, inda tuni wato suka nuna cewa ba su amince da zaman wato sojojin Faransa a Nijar ba. Tuni dai tun bayan da aka yi wato juyin mulki, musamman ma a Nijar, wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa suka ɗauki babban mataki a can wajejen. Wannan dai sun hana su, tuni suka nuna masu cewa ba za su shiga inda sojojin Faransa suke ba. Sai da ana ta zarge-zargen cewa wannan gwamnati da ta anshi mulki ana ganin cewa kamar da haɗin bakin Faransa ne. To sai dai a wannan karon, tun bayan da aka nuna cewa sojojin Nijar, sojojin Faransa sai sun bar cikin ainihin Nijar, daga nan ne aka fara tunanin cewa lallai wannan gwamnati sabuwa wadda ta yi juyin mulki, wato ta mulkin soja a Nijar, ba ta da sanin, ba ta da hannu, musamman ma a ɓangaren da ake cewa ta amince da amincewar Faransa ne aka yi juyin mulki. Wannan dai ya biyo asali ne tun bayan da aka ga cewa wato sojoji sun anshi mulki daga hannun wato tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum. Muhammadu Bazoum dai shi ne tsohon wato shugaban ƙasar Nijar wanda aka yi ma juyin mulki. Sai dai ana ganin cewa wannan zanga-zanga ka iya yin tasiri idan aka duba da irin yadda wasu daga cikin 'yan ƙasar suke nuna cewa dole ne sai wato sojojin Faransa sun koma ƙasarsu, domin kuwa a wannan lokacin ba sa buƙatar su, domin kuwa ba sa da wani amfani a wajejensu, kamar yadda wasu ke magana. Tuni dai suke ganin cewa wasu daga ciki kamar akwai munafunci, musamman ma a tsayar da su da a irin tsayawar da suka yi a cikin ƙasai, domin kuwa wasu na kallon cewa ba sa da wani amfani. Sai dai a nasu ɓangaren har yanzu wato sojojin Faransan ba su ce komai ba akan wannan abu da ke faruwa. Tuni dai ake ganin cewa akwai babban ƙalubale idan har ba a miƙe tsaye ba, shi ya sa suka hito suna ta wannan zanga-zanga, inda wasu suke ta yawo da tutar wato ainihin ƙasar Nijar, inda suke nuna cewa yanzu ne suke da 'yancin da ya kamata. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da.